هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتزكية لله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 156, wanda jiya mun yi zama na 156, yau muna na 157. Jiya mun fara warware tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda taron maganar shine nasi shuhudul minnati din minna ɗin nan. Lallai ya kamata mutum ya dinga sanin me ake nufi da shuhudul minnati, ganin abin da Allah ya yi maka. Domin duk lokacin da mutum baya samun shuhudul minnati, to zai ga kaman an bar shi a baya ne. Barinsa a baya kuma zai hana bawa ya gode wa Allah. To rashin godiyan Allah kuma danja ne, domin danja ne duk lokacin da baka gode wa Allah ba, kana ganin Allah bai ma wani abu ba, to ka kalli waɗansu abubuwa ne na waɗansu, to ba za ka iya godiya wa Allah ba. Ko an yarta mutum ya kusan ya faɗa, ya kusan faɗawa cikin tarko. To amma shuhudul minnati shine zai baka magana da manzo Allah yake faɗa: ajibtu li amril mumini al'amruhu kulluhu khairan. Ina mamakin al'amarin mumini, wanda shi lamarin mumini kaga ai mumini aka ce al'amruhu kulluhu khairan, duk al'amarinsa alkhairi ne gare shi. Kamar an tambayi manzo Allah yaya haka, ya ce in Asabar sarra'un, idan farin ciki ya same shi, in ya samu dukiya, shakara, sai ya gode wa Allah, fakana khairan lahu, sai ya zama abin ya zama masa alkhairi. To shi kuma alkhairi, duk lokacin da wani abu ya zo maka na alkhairi, idan kana son ka ga alhamdulillah, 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 alhamdulillah so biyar. In ka faɗa, Ubangiji zai tambaye mala'iku, mai bawa na na masa yake wannan godiya? In ya ce saboda kaza, saboda abin da ka bashi ne ya min wannan godiya, to a lokacin afan mudha'afatun ake tun kuɗo masa kuma. Amma biyar, akwai alhamdulillah ɗaya, to akwai wanda ƙurewan na hadisin shi kuma biyar ne. Ka yi godiya sau biyar akan kyauta ɗaya, to Allah yana ganin cewa ma kaman bai maka komai ba, to sai ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara. A ce an baka ma kyautan kaza a ajiye maka, amma baka kaza a duniya kuma. To wannan idan iza a sabar darra'un, idan cuta ya samu mutum, sabara, sai ya haƙuri. Shi kuma fakana khairan lahu, shi ma Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ana cikawa shi na wannan ma kamar yadda aka maka a wancan na aba'afan mudha'afatin, to a wannan ma haka za a yi maka kuma. To ko ta ko ina sama da ƙasa, to wannan shi ake kira shuhudul minnati. Shi ake kira shuhudul minnati. To babu abin da yake gajiyar da mutum kamar samun wannan. Kana cikin ni'ima ka gode wa Allah, kana cikin bala'i ka yi haƙuri. To shikenan sai ka ga ka kai. Allah ya taimake mu, domin wannan Allah ne yake ja, yake taimakon mutum ya kai shi, ba zunzurutun ijtihadi ba ne. Amma kana kawai kana abin kawai sai ga Allah ya maka haka, shikenan. To in ka saba da shuhudul minnati, ganin kyauta, shine hadisin da yake cewa Allahumma ij'al ata'an waj'al man ata'an. Allah ka sanya mun kyautan da ka mun kyauta ne, kuma hanin da ka mun ma kyauta ne. Al'ita'an wa man'an ita'an. Hani kyauta, bayarwa ma kyauta. To kaga duk inda ka tafi a kan nan, to da ka dinga tafiya ne, kai na Allah ne, kai na Allah ne. Za a dinga cewa a buɗa maka kawai, shigo, shigo. Ba a tare mutum, ba a tare mutum. Gashi nan ibadar ka ba yawa, ba ta da yawa, amma wannan godiyan da wannan zirin da kuma an ja mutum an kai shi gurin da ba sai dai a ganka kawai kana tare da dattijai. Eh, sun kai ga kanan baka kai ba, amma ka kai da godiya, an kai ka kuma gurin. In ana duba awun shekarunka ne, sai a ga ai shekarunka 20 ne, su kuma suna da shekara 120 20 a duniya, amma kuma an kai su matsayinka, a matsayinsu an ajiye ka, kuma ka kai.
Kuma su sun yi aiki.
Sun yi aiki, kai kuma baka yi ba.
Kai kuma baka yi.
Wannan ɗin ne to mabuɗi ne. Shi yasa sufaye suna yawan lura da maganar shuhudul minnatin nan. Suna lura da shi. Saboda haka a dinga lura, a sa ido a kai. In aka sa ido a kai za a ga amfaninsa matuƙa da gaske. Allah taimake mu. Shehu Tijjani ya yi magana akan riyahu siba, wato iskan nan na yammaci wanda yake tashi cikin irin iskan nan mai ɗan zuwa haka na yamma, daga yamma mafiya yawa yake buguwa, allati tashgaful arwaha, wanda take lulluɓe ruhi. Wa hal hiya ala yadi shehi, wannan iskan ma tana zuwa ne a hannun shehi, wa isti'ara ne, au ala yadihi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a hannun manzo Allah. Aljawabu, amsan, anna riyaha saba, shi iskan nan na saba, anwaral muna, shine hasken nan na abun guri, alwaridatu, wanda take zuwa min hadaratul haqqi, daga hadaran Ubangiji, almushtamilatun, kuma ta taro ne ala anwarul qudusiyya, ta taro da hasken nan na tsarkaka, wal ahwali al'aliyya, da ɗabi'a na maɗaukaki, wal akhlaqi, da hulqu zakiya, wadda haratu, da tsarkin nan, wasafa, da tsarkaka fiyo, walgaraku fi bahar liƙini, kuma mutum ya fada ya yi nitso a cikin kogin yaƙini na Ubangiji, saboda ya riga ya samu abin da ake nufi kenan, shine rihus saba da ake faɗa. Shin hasken da yake zuwa, ake tambayar Shehu Tijani, shi ma haske ne wanda dalilin shehi ne ake samu, ko kuma a'a yana zuwa neman yadda Rasulullah? Saboda kowane abu akwai abin da ake yi. Wannan aikin Allah ya sa manzon Allah ya yi aiki. Duk komi na Allah na hannun Annabi Muhammadu ne. Komi na Allah yana hannun Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya kafa ma'aikatansa. To a kafa ma'aikatan nan akwai level ɗin aikinka wanda za ka iya sa hannu, wanda kai ne aka baka ofis ɗin, Yanka ibrimil halli wa naqadi, komi kai Allah, manzan Allah ya riga ya yarda da kai akan kujeran, ba za ka saba ba. To wannan hasken yana zuwa daga hadaran sai shehu ne. In ka shehu, shehu kawai misali wanda ya kai matsayin shehu, yana zuwa daga matsayin shehu ne. Kaga ya anan shi ma abinda suka ce yana zuwa daga matsayin shehu ne. In aka ce a matsayin shehu ne, ba ana nufin Shehu Tijjani kawai ba ne. A'a, shehu wanda ya kai matsayin shehu, aka ba shi kujeran, aka ba shi ofis ɗin, to yana zuwa a matsayinsa ne, au ala yadihi, ko kuma a matsayin manzan Allah, a hannun manzan Allah yake zuwa. To shine sai aka ce to ai duk wa'innan hasken anwarul muna ake kiransu. Anwarul muna alwaridatu min hadaratul haqqi, wanda yake zuwa daga hadaran Ubangiji, mustamiltun ala anwarul qudusiyya, ya tare da anwarul qudusiyya, haqqu kenan, wal ahwalil aliyya wal akhlaquz zakiyya wat taharatu was safa'i, duk wa'annan suna zuwa ne daga anwarul haqqi. To in suka zo, kaga abin da ake son a gaya wa mutum, suna zuwa ne ta hannun daga Rabbul Izzati. Kaga an gane kenan, an gane wato ba a hadaran Shehu Tijjani yake zuwa ba, a hadaran manzan Allah, a hadaran kudisiya ne. To hadaran kudisiya ita take hudawa ta zo ta taba na manzan Allah, daga manzan Allah ta taba na shehu, wannan za ta shigo. Domin haka hadaran yake zuwa gaba kiɗa, tare da kowane ofis akwai irin hasken da yake da shi kuma. Wallahu alam. Wa yu'abiru anha inda al'arifina, a nan ne ake masa fasara wajen arifai bil jazabi, ana kiransa jazbu. Tati biyadil altafil ilahiyya, tana zuwa ne ta hannun luɗufi na Ubangiji, liman ahabbahu Allahu wastafahu, ga wanda Allah yake son shi kuma ya zaɓe shi, wa ahallahu lil mutala'ati hadaratihi, Allah kuma ya sa shi ya zamo daga cikin ahalin da zai yi mutala'a na hadaratihi, hadararsa, wartidahu, da yardansa. Faiza waradat alal arwahi, idan hasken ya zo cikin ruhi, au alal qulubi, ko ya zo a cikin zuciya, au alal asrari, ko ya zo cikin asrari, a khazataha wa jazabataha, za a kamo shi a ja shi ila hadaratin, zuwa ga wani hadara, shine ila hadaratin, za ta koma zuwa ga hadara bi hukumil qahari wasu saulati, za ta zo da hukuncin rinjaye da tafiya, hatta la taqdiru ala takhallufi anha, babu wani abin da ya isa ya saba mata akan wannan matafiyan. Wa wuruduha, yadda za ta zo, innama huwa, tana zuwa ne min mahadil minnatil haqqi, ka gane ko? Ta zo ne a tsantsan minna, kyauta na alhaƙu Ubangiji, bila sababin, babu wani dalili, haka kawai take zuwa kuma amma daga hadaran Ubangiji. Bal bi hukumar inayatil haqqi, tana zuwa ne da hukunci na inaya, Allah ne yake maka, yawa inaya ne, an zaɓe ka ne aka maka, wasu da zaɓin Allah, liman sha'a, tana zuwa bi hukumar inayatil haqqi, da hukunci na inaya na Ubangiji, wasu ifa'ihi, da zaɓinsa, liman sha'a, ga wanda ya so. Wata ruddu, kuma tana komawa fi haƙiƙatul muhammadiyya, ka gani ko? Ta koma haƙiƙatul muhammadiyya, domin daga nan ɗin ilɗafin kujeru ne fa a nan gurin, abu ne guda uku. Na farko, in ka ji an ce haƙƙu istifa'ihi, to wato haƙƙun nan abin da ke gurin akwai hadaratul ahmad, hadaratul ahmadiyatu, domin shi da'iman mutalasiqun bil haqqi ne. To daga nan in ta huro, kaga gaba ɗaya ta zo, za ta zo hadaratul muhammadiyya ne. To hadaratul muhammadiyya kaman an riga an mai da shi ya koma mutum, amma wancan hadara na Ahmadu ba a mai da shi mutum ba. Eh, ba a mai da shi mutum ba, shi mutalasiqun ne bi hadaratul haqqi.
Haka aka yi shi. Shine hadisin da na bambanta shi kwanakin baya, kuntu kanzan mahafiyan lam u'raf. Ka gani? Kuntu kanzan mahafiyan lam u'raf lamma ahabbtu. To hubbu, lokacin da na so, so da na so a sanni, so ɗin, to wannan shine yake fita a hadaratul haqqu, amma mutalasiqun bihi. Hubbun, son, babu abin da Allah ya fara halitta, so ne ya fara halitta. So shi ya fara halitta. Da ya domin so ɗin ne shi yasa aka kira manzo Allah Habibu. Ai daga hubbu ne. Eh, Habibu daga hubbu ne. Kaga istifa'i, mutaka, mujtaba, Mustafa, duk wa'innan kaf gaba ki ɗaya bai kai Habibu ba. Eh, bai kai ba. Ai duk kujerun, duk wa'innan an same su a hadara ne ƙasa da Muhammadiyya. Amma hubbu yana sama da Muhammadiyya. Ahmadu yana gaba da Muhammadu ai. To wannan hadaran shine hukumul inati wasifai liman sha'a wa turaddu fil haqiqatil muhammadiyya. To wannan ne sai a sako, sai a tura wa haqiqatul muhammadiyya. Summa tanabba'u minha. Ka gani, haqiqatul muhammadiyya a nan ne take sa shehanai, a nan ne take sa ulama'ul amilina. Wa qad yakuna sheha hadiran ma'aha, zai yi ita kuma haqiqatul muhammadiyya kamar yanda alhaqu yake tare da hubbu, to shi kuma a hadarin haƙiƙatul muhammadiyya, haƙiƙatul muhammadiyya tana tare da hadaratul shehi a nan gurin, kuma shi kuma yana shiga cikin inuwa kafin shi kuma ya bazu ya yi wa aikinsa a nan gurin. Wallahu alam. Wa qad ta'ati bitawajjuhi, tana iya zuwa bitawajjuhi himmatin shehi, da fuskanta na himman Shehu, idza arada minallahi, idan kana neman sa daga Allah, li ba'd talamizati, daga shashin almajiransa. Wa qad tamtana'u, kuma ana tsaye da ita, wala tusaru fiha himmatahu, a tsaye da shi wanda himmar ba ta amfani. Wa qawluhu wa hal shehun dalun ala Allah bi maqalihi, kaga an fita daga haqiqatul muhammadiya ko? Wa hal shehun, shin shehi dalun alallahi bi maƙalihi, yana jan mutane ga Allah da zancensa ne, au dalun alallahi bi af'alihi, ko kuma aikinsa ne yake jan mutane zuwa ga Allah, au lahu quwwatun, ko kuma yana da wani ƙarfi ne, wa asraran, da sirri, ya jalibu bihal arwahu, wanda yake tunkuɗar da mutane, yake jan mutane ya kai su ila hadaratul qudsi. Kaga abin da Ibn Ata'illah yake cewa, man dallaka ala Allahi faqad nasa haka, wa man dallaka ala dunya faqad at'abaka. Duk wanda ya nuna maka Allah ya maka nasiha, duk wanda ya nuna maka duniya ya wahalar da kai. Man dallaka ala Allahi faqad nasa haka, duk wanda ya nuna maka Allah to ya maka nasiha. Wa man dallaka ala duniya, duk wanda ya nuna maka duniya, faqad at'abaka, ya wahalar da kai. Saboda duniya fana'un ne, karewa ne. Allah kuwa wanzajje ne. Saboda haka an maka nasiha kenan ko? To abin da ake nufi a nan gurin, aljawabu, abin da Shehu Tijani amsa, anna dilalatu alallahi, shi shehi yana nuna maka Allah ne bi af'alihi wa aqwalihi wa quwwatihi wa asrarihi. Abinda yake nuna maka Allah bi kulliyatihi kenan, yana nuna maka Allah ne bi kulliyatihi, zahiran aw baɗinan, ko zahirinsa ko baɗinsa, bi aqwalihi wa ahwalihi Wa af'alihi wa ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi. Kamata yi in dai shehi zai nuna maka Allah, to ka dinga ganinsa a jikin aikin. Kai ka kalla aikin a jikin shehin, kar wannan ya dinga sabawa da wannan. Shiru ɗinsa, motsinsa, aikinsa, maganarsa, duk ya nuna maka Allah yake nuna mata. Za ka gane Allah a cikin tafiyarsa, za ka yi talasiki da shi, za ka manu da shi. Amma aikinsa daban, maganarsa daban, ana shan wahala. Abin da zai faɗa maka ba shi za ka gani ba. Ai akwai aiki. Na'am. Ƙauluhu wa ma jalabuhu al'arwah. To yaya yake jan ruhi? Aljawabu, sai Shehu ya ce an haza huwa ma sabaka fi jawabin riyahi saba. Ya ce hukuncin iri ɗaya ne da wancan na riyahu saba. Wa ƙauluhu, da faɗinsa, wa ma ya taƙi fi Sheikh, me yake ƙudurtawa cikin shehi? Hal huwa mazharun lil haqa'iqi, shi mazhari ne na haƙiƙa, allati la tudraka hal uqulu, wanda mazhari shi shehi itiqadin mazhari ne lil haqa'iqi allati la tudraka hal uqul, wanda hankali baya riska, wala fuhumun ko fahimta. Am huwa hakibun lin nufusi, ko shine mai hukunci akan nafsu, la taqawal arwahi, dan a ƙarfafa jiki fakat kawai. Am huwa qutul arwah, ko kuma shine ma abincin ruhi ne, la taqabbilu, saboda karɓa minal waridati, waridai da suke zuwa, ma yuraddu alaiha, wanda ake bawa ruhin. Am huwa halifatun nabi, ko kuma shi halifa ne na manzan Allah, yablugu asraruhu baɗinatun, wanda sirrinsa yake riskan baɗininsa, allati la yudrakaha man ishtagala bi ilmin zahiri, wanda duk wanda ya shagala da ilimin zahiri ba zai iya riskan wannan sirrin ba. Fa in kana kama qulna, to in Shehu Tijani muna tambayan ka ne, idan kamar yadda muka faɗa haka ya kasance, dalon bi zahiri faqat, yana yin idlali ne da zahirinsa kawai, wa galiban alai hissun, mafi yawa motsi ne, falaisa lil qulubi, to zuciya bata samu dama an taraka ta hau mawaƙi wal arwahi, ta kai gurin da ruhi yake ba, saboda haka ba yi da hannu a kai. Aljawabu, sai Shehu Tijani amsa ya ce, kulluhu fi hadha kulluhu anna shayha fi tariqi, shi fa shehi a cikin ɗariƙa bi manzilatid dalil, matsayin masanin hanya ne. Shehi a matsayin ɗariƙa shi matsayin wanda ya san hanya ne. Shine mai daliya yake cewa wal wajhu zu sham'in alamar ramahu yu'ya ala audin nabadil ajaladi. Wal wajhu, wannan matafiyan, zu sham'in alamar ramahu, duk wanda ya nemi tafiya hanyar sufaye to zai ɓace. Alamar ramahu yu'ya ala audin nabadil ajaladi, ya ce domin mahaya wanda suka san hanya, masu tafiya a sahara da daddare, wanda sahara da taurari ake tafiya, saboda wannan ganin taurarin da wannan taurarin suke gwada yadda za su yi su shiga gari. Suna kaucewa, suna tafiya, suna tafiya, suna bin taurarin, suna tafiya, suna bin taurarin, saboda da rana ba a tafiya da rana a sahara, saboda baka isa ka riski hanyar ba, ai ba za ka san hanyar ba. Amma cikin duhun dare to za ka san hanya. To sanin hanyar shine da ka bi. Sai aka ce to a cikin wanda suka san hanya babu wani wanda aka yi shi a duniya kamar du'a yi musu sadi, sunan shi kenan.
Du'ai misu sadi. Shi mutum ne wanda masanin tafiya ne. Duk gurin da ya rikice, to shi zai iya a biya shi ya fitar da ku ya kai ku garin. Eh, saboda sahara, kasan sahara babu bishiya, yana waje kaza da kaza, ko ta ko ina ka duba za ga duniyar ce ta rufe kawai. Ko ina ka duba babu wani hanyar da za ka duba ka yi tafiya, saboda iska ne ya tashi ya lulluɓe hanya, babu wannan hanya. To sai aka ce to ko du'ai misu sadi bai isa nuna maka hanya ba. In za a nuna maka hanya na duniya zai nunu, amma hanyar ɗariƙa sai an samu masaninta. Shi ne ce ya arifu ɗariƙa wa makharajiha, ya san ɗariƙan, ya san mafitanta. Wa yu'addu li kulli mahallin, yana tattali ga kowane guri ma yastahiqu min at-ta'biyat wa zat, abin da ya cancanta na daga awai inda za su tafi da shi da guzurin da yake tafiya. Wa huwa lil arwahi, to shi Shehu ana bashi ne lil arwahi wal qulubi, ana bashi sanin hanyarsa, to ana bashi kayan aiki ne, tabi'iyat wa zat ne. Suwaye za su bi mutum, suwaye me guzurin wa'inda za su bi shi. Yawa hanyar da nisa, tafiyar ba tsayawa waje ɗaya ba ne. To ana bawa lil arwahi wal qulubi, ana bawa ruhi da zuciya bi manzilatu tabibul mahiri, kaman ƙwararren dokto ne shi shehi, ƙwararren dakto ne wanda ya san fi ma'arifatul amradi, ya san cututtuka al'aridatu wanda suka bijiranto wa ɗan adam. Ya san cutan wani, ya san cutan wani, saboda haka duk cutan ya san mashigan cutan, ya san mafitan cutan, ya za a yi maganinsa, ya za a yi kaza. To haka shehi yake a ɗariƙa. Wa min aina maddatiha, ina ne maddanta, wa kaifiyatu ma'alajatiha, ya za a yi maganin cutan, kama wa kaifa, ta yaya kuma yaya. Wa ma'arifatul adwiyati, ya san kuma magani allati yulqiha, wanda zai ba wa marar lafiya ala tilkal amradi, ya san ƙwaya nawa za a yi. Shi yasa ake babu istighfari ƙwaya 100 da safe, ƙwaya 100 salati wa annabi, ƙwaya 100 la ilaha illallah, saboda zai wargaza mana dukkan abin da muka jawo. Ai an gane. Aha. Hatta ta'udul quluba, har zuciyar ta dawo, wal arwaha da ruhin, ila kamali sihatiha. Ka gani aikin shehin kenan, gyaran zuciya da ruhi, gyaran zuciya da ruhi. To wanda bai iya gyaran zuciyan ba ya ba da magani, kaga ya rudi kansa kenan. Fahaza, wannan gayatu ma inda Sheikh, shine abin da ke wajen shehi na isa matuƙa, aikinsa kenan. Ya san amradu kalbiya, ya san kuma ruhu, yaya za a yi, yana da maganin, yaya kuma zai ba da maganin. Shikenan mu'alajatiha adwiyatun, wannan shine. Wa amma ma wara zalika, amma wani wannan, kaga in ka auna sai kaga aikin shehi biyu ne. A aikin shehi biyu ne. E, shine ya san cuta na ruhi, ya san cuta. Kaga Aisha Ibrahim ya faɗa ko a cikin Ruhul Adabi, linnafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Kaga linnafsi aibun, lil fu'adi aibun, ai da nafsu da fu'adu. Shi fu'adu kalbu ne ai. To kalbu ana ganin sa amma ba a ganin fu'adu. Kamar yadda nafsu ake ba a ganin ta, amma ana nafsu tana da suna amma ba a ganin ta, amma tana da hukunci amma kuma ba a ganin ta.
To ita ruhu, ita nafsu, wasu sun ce ita ce kaman tana jikin tana jikin kalbu, amma ba a ganin ta kaman nafsu. Wasu suka ce a'a, ai a nafsun a jikin wannan yale-yalen nan, yale-yalen abin da yake bayan zuciya, ofis 48 ne na shaidan a jiki. Ofis 48 ne na shaidan a jiki. Shi yasa idan kana azumi to ai abin yana matsa ne. E, baka sha ruwa ba yana matsa ne, amma idan ka sha ruwa to yana samun motsi. Wannan yalailan ba a cinsa, baya komi, amma shine da'irar da yake riƙe da ruhin, ko in ce kalbin. To aikin da za ka yi a nan gurin kawar da wa'innan abubuwan ne, tattoshe wa'innan ƙofofin ne. To idan ka yi haka ka samu abin da ake nufi. Amma ma wara a zalika min alfuyudi, abin da ke bayan wannan kwaranyan da za a yi wa zuciyan shehin, wata jalliyati, tajallin da za ka samu, al'anwar, hasake-hasake, al'asarar, sirrori, al'ahwal, halaye, ulumun, ilimai, ma'arifun, sanin Allah, tauhidun, kadai, tauhidi, tafridun, kadaitawa, taraki, hauhawa, manazilin, makami, manazilin gida, makamatin, makami, fa inna ma huwa biyadil khallaqu. Wannan duk yana hannun Ubangiji ne, alwahidin, makaɗaici, subhanahu wata'ala. Yuɗa minhu ma yasha'u, Allah yana kwaranyo wa'annan gabaki ɗaya wanda ya so ne. Wa yamna'u minhu ma yasha'u, kuma yana hana duk wanda ya so ne. Wa shehu, shi shehi sababin fi zalika, shi sababi ne na gayyato, tunda an gyara zuciya, an gyara ruhi, to wayannan abubuwan to kuma Allah ne yake zubawa, ya zuba mutum daidai shi. Ala qanunul mazkur awalan, akan ka'idan nan shine qanun din al mazkur awalan faqat. Shauja ne ce to haka abin yake. Kaga idan mutum ya gane, in dai mutum ya gane, ya san kowane abu ga wanda yake kawowa, Ubangiji shi yake kawowa. Duk abin da Allah yake kawowa sunan abin Allah ne yake kawowa. Amma hadara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita take capturing, take ɗaukar komi ta bayar a madadin na'ibi, hilfa, wato halifanci na Ubangiji. Sannan rabawan wa'innan abubuwan, shi shehin aikinsa baya yin komai banda wannan tilkal amrad, maridun ne wa mumaridun, marar lafiya ne da mai jinya. Shi kuma in ya gyara to kawai sai ya barka, Ubangiji kuma sai shigar da duk abubuwan da zai shigar. To duk abun in aka shigar za a zo da shi ta fadarsa ne, zai zo ta fadan shehin ne, zai zo ta fadan manzo Allah ne, amma kuma Ubangiji ne. Allah huwal mu'di wa ana alqasimu kenan. Allah shine mai bayarwa, amma manzo Allah yana cewa ni ne mai rabawa. To wannan rabon office ne, an gane? Allah ka taimake mu. Wa qawlu wa hal li shaykhi tasrifun, shin shehi yana iya yin tasarifi fi ruhil fi ruhu ruhu am huwa barzahul arwahi? Yana yin tasarrufi cikin ruhin ruhi ko kuma shine barzahi na al'arwahu faƙat kawai, ila an yablagal muridu, har sai muridi ya sadu da shi, wayar jiw anhu, kuma ya koma amla, ko kuma ba haka ba, yan fasimu anhu abadan, zai rabu da shi har abada ne. Wasu ana hawali sheikh.
Ina tambaya ne daga halayen shehi. Masabau fi kauni taratan, wani dalili ne, ana tambayar Shehu Tijjani ne fa, wani dalili ne fi kauni taratan ya jima'u ala nafsi, wata rana zaka ga ya tsaya a kan kansa kawai ke magana, wata ratan ala nabi, wata rana kuma kaga ya tsaya yana magana akan manzon Allah, wata ratan ala Allahi, wata rana kaga ya tsaya yana magana ne akan zatin Allah. A kullu zalika mudrajun fi sifati, to duk wannan an nannaɗe shi ne yana cikin siffan shi shehin ne, wa a hawalihi, da halayensa, amla, ko kuma ba haka ba ne? Wassalam. Ya ce na barka Shehu Tijani a wannan. Aljawabu, amsan da Shehu Tijani ya ce, inna ruha ruhi, shi ruhin ruhi, huwa ruhul hadratul qudsi, shine ruhin hadratul qudsi allati yati bil faidul aqdasi, shine wanda yake zuwa da faidul aqdasi, mashhunan bil ma'arifi, an lulluɓe shi ne da ma'arifa, wal ulum, da ilimai, wal asrar, da sirrori, wal anwar, da hasake-hasake, wal hikami, da hukunci, wadda ƙa'iku, da siriri, warra ƙa'iku, da kuma rashin faɗi, wa tafi, da kyauta, in ce a taf kamar tsaraba, wal mawahibi, da baye-baye, allati la tudraku, wanda ba a iya riskansu, wala tuqalu, kuma hankali baya iya ganewa, wala ahlaqu, da ɗabi'u, wal ahwal, da halaye, wal yaqini, da yaqini, wa tauhidi, da tauhidi, wal kashfu tammi, kuma za a baka wani abu ka gane, wa shuhudul akbari, da gani mafi girma, kashifi daban, shuhudi daban, wal ma'arifatul baligatil ghaya, da kuma ma'arifa wadda take isa matuƙa, fi jami'il maratibil ma'arifati zauqiyya ainiya, cikin dukkan martaba na sanin Allah, zauƙan ainiyatun la itiqadiyatun, ba itiqadi ba. Haza, wannan, huwa ruhul mu'abbaru anhu, shine ruhin da ake faɗa bi ruhil arwahi, ruhil arwahi, ruhin ruhi kenan. Wal arwahu, su ruhi, lahu, a wajensa, kal ajsadi alkathifa, kaman jiki ne mai nauyi, lil arwahil haiwaniyati, da ruhi na dabbobi, tudabbirul ajsada, wanda yake kewaye jiki. Wa ayi ruhin min arwahil bashari, wani ruhi ne daga cikin ruhin mutum ya rafiya haza ruhu, wanda yake ganin wannan ruhin, watar kabu fiha, yake hauhawa a cikinta, ka tarkibil arwahil haiwanat, kamar yadda take tarkibi na dabbobi, lil ajsamil kasifati, ga jiki masu kauri. Kana zalika ruhu hayyan, wannan ruhin yana zama rayayye ne, bil hayatil abadiyyati, rayuwa irin ta abadan, albaqiyatu, wanda yake tare, ba a raina shi, ba a kashe shi. La yutru alaiha mautu, mutuwa baya zuwa ya samu wannan ruhin, la fi duniya wa la fil akhirati, ko a duniya ko a lahira. Wannan ruhin laysa lahu mautatu illa mautatul ula, ko yawwa. Wala tazuqu mautatan, ka gani, ba zai ɗanɗani mutuwa ba, allati tuzaqu hal basharu, wanda ɗan adam yake ɗanɗananta. Wa inna ma mautuhu, ana faɗan mutuwarsa, ibaratun an mufariqatu ruhil haywani, ya rabu ne, ibara ne kawai na rabuwa da jikin ruhahu, ruhinsa alhaiwani. Dama shi ruhi ai kashi huɗu ne ko? Ma baina farasin wa damin, haiwani ko haiwani, ruhul haiwani, ruhul insani, ruhul haiwani, ruhul qudsi. Na guda huɗu ne dai, rabuwansu gida huɗu ne. Eh, To wannan ruhin, waina ma mautu ibaratun, ibara ne an mufaraqati ruhil haywani bi jasdil kasifi. Ya rabu da jiki mai nauyi, summa tattasilu, sai ya sadu bima la ma'arifatu bi haqa'iqihi, abin da ba shi da sani cikin haƙiƙarsa, li ahadin, ga wani, min wujuhin na'imi, na daga fuska na jin daɗi, walla zati, da jin daɗi, ni'ima kenan. La tukayifu, ba a iya kaifantawa, wala ya aqiluha, babu wanda yake gane ta, illa man ra'aha, sai wanda ya ganta. Wai la hadha isharatu, a wannan ne aka samu ishara bi qauli subhanahu wata'ala, da faɗin Ubangiji, aw man kana mayitan, shin wanda yake muce, fa a haye nahu, muka raya shi, waje anna lahu nuran, muka sa masa haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi cikin mutane. Ya ce to wannan shine abin da Allah yake nufi, wannan ruhin ne, ruhul arwahi ne a cikin suratul an'ami. Wa amma barzahiyatul arwahi, shi kuma barzahin ruhi, fa hiya arwahun, shi kuma ruhi ne alwasilatu, wanda yake saduwa ila hadaratul haqqi, zuwa ga hadaran Ubangiji, bi kamalil ma'arifati, yana da cikakken ma'arifa, wasu fa'il yaqini, da kuma tsarkaka na yaqini. Wa ruhul mashahadati, kuma ruhul mushahada, wa barazikha, shine barzahinta, allati bainaha wa baina hadaratin, wanda tsakaninsa da tsakanin hadara, hiya haqiqatul muhammadiyya, nan shine haqiqatul muhammadiyya, alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah ya tabbata. La gairu, to ba wani abu ne ake kira barzahil arwah ba, shine wala barzahiyatul lishayi fi haza, shehi ba shi da wani barzahi a wannan gurin, Annabi Muhammadu ne. Wa hal gayatu tawalli shehi lil muridi? To wai shin me aikin shehi ne ga muridi? Me gayarsa? Ila an yasil li hadaratin summa yanfasimu anhu aw la yanfasimu anhu abadan. Wai in shehi ya ja mutum ya kai shi zuwa ga wajen Allah, sun rabu kenan ko kuma ba su rabu ba? In aka ja ka aka kai ka wajen Allah, to an gama aikin kenan, an sake ka kenan, ko kuma akwai wani sauran aiki? Aljawabu, amsa, in ji Shehu Tijani, ilam annahu yanfasimu anhu, in dai ya kai shi wajen Allah to sun rabu, inda wusuli ila mutala'atil hadaratul ilahiyya, daga an kai shi an hada shi da Allah, to aiki an gama, ya gama aikinsa, sai ya shi kuma Allah kuma ya yi abin da zai yi. Ai can daga can alaman wannan ya nuna maka haka. Wala yabqa alai min mulahazati shehi, babu wani abin da shehi kuma yake neman mulahaza, babu, illa ta'azimahu wa iktiramuhu wa ijlali, sai dai ya gane yayi masa aiki, amma an riga an hada shi da Allah. Eh, kar ya saba. Shi yasa a ɗariƙan Tijjaniya ko ƙa'idan sufaye, kamar yanzu ka karɓi ɗariƙa a hannuna misali, to sai kuma ka yi mu'amala da halifa ya ja ka zuwa ga Allah. To abin da ake nufi, kar ni ɗin da Allah ya sa hanyar ka ne ta hannuna ka walakanta ne, amma ka bani girma na, kai ka taimaki kanka. Ka ɗauki halifa shine ka ɗauke ni ni ba komai ba ne, to wannan shine faɗuwanka. Amma ka ɗauke ni ni wani abu ne, na yi maka wani abu, ka san wannan alaman alhairin, kuma ka kalli halifa da abin da Allah ya bayar ta hannunsa, duk ya yi daidai. Amma ka ɗauki ɗaya daga ciki ka soke shi, a to bai yi ba. Amma in ka tafi duk kowa ka ba shi martabansa, ihtiramin, Ka san yayi ihtiramin wa ijlalihi, shikenan kowa yayi. To abinda waɗansu suke tunani a ɗariƙar Tijjaniyan ma, in suna ganin cewa ka karɓi ɗariƙa a hannun wane, to ba halin ka canza, ba halin ka je wajen wani. Ana zuwa ana amfana kuma da wani, domin yana da masharabin da baka da shi. Wancan ma yana tafiya. To amma abin da ake tsoro, yanayin gurɓacewan zamani a yanzu, yanda wani za ka gan shi saboda yawan surutunsa bai kai wannan ɗin a wajen Allah ba, bai kai na farkon a wajen Allah ba. To sai ya ɗauka shi kuma ya kambama shi, ya yi ta tafiya da shi, kuma abin ba haka ba ne. To wannan shi ne ake samun kuskure, ko kuma a samun irin 'yan haƙa'iƙun nan su bijiranto da abu, su daddanne damuwa, su ba da damuwa akan abin da ba haka Shehu Tijjani yake nufi. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ya rantse, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa kullu ma qultu lakum, duk abin da na faɗa muku, samitu min rasulillahi, ce na ji shi daga manzo Allah. Amma wala ya amanu makarullahi illa alqaumul khasiruna, ba kowa ne yake amincewa da makarin Ubangiji ba sai mutumin da ya taɓe. In ji Shehu Tijjani ya ce na ji manzo Allah ya ce za a yi muku kaza, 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 'yan ɗariƙa na za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, in kun zo mutuwa manzon Allah zai halarta, zai yi kaza, zai yi kaza. Ce wallahi duk wannan abin na ji shi famman bi fammin, wallahi na ji shi a kunne na, annabi ya gaya min. To amma kar ku sake dan kun ji wannan ku irtikabi zunubi, ku dinga yin zunubi, ko ku ci bashin mutane ku ce ba za ku biya ba, za a biya muku a lahira, da sauran iskanci irin wa'innan. Ya ce to idan mutum ya min wannan to zai zame, zamiyar zai sa ya ƙaryata ni ko ya zage ni, to zai fita daga cikin almajiri na, zai mutu ba imani. Wannan Shaujan duk ya faɗa. Kuma ya faɗa ya ce almumini indi, mumini a wajena, man yara zunubuhu ka annahu tahta aljabal ya khafu an yaqau alaihi. Mumini a gurina, in ji Shehu Tijjani, ya ce yana kallon zunubinsa kaman yana ƙarƙashin wani dutse ne, dutsen zai faɗo masa saboda tsoron Allah. Ba zai yadda ya sake ba saboda kan dutsen ya faɗo masa. Ya ce amma wa man laisa, wanda bai kai matsayin mumini ba a wajena, yara zunubuhu ka zubabu ya murru baina ainihi, yana ganin zunubinsa kaman ba komai ba ne, kaman kukan kuda ne, ya murru baina ainihi, ya yi irin wun ya wuce, wun ya wuce, yana ganin ba komai ba ne. Ya ce to wannan to ba mumini ba ne a wajena. To me laifin Shehu Tijjani? Me laifin Shehu Tijjani? Haka kawai a kai wa mutum arziki da alhairi ya kuma tsaya yana ta rusa maka ashar. Haka kawai. Ko mu ma mun faɗi Allah ya isa. Kuma sai an yi jangun jangun da mu kafin a wuce, domin an taɓa wanda ya mana alheri, kuma mun sai mana alheri, kuma ubanmu ne na ruhi. Allah ya kiyaye. Wa ma'rifatu shufufi martabati alaihi, kuma ka sani martaba tasa ta riga ta lulluɓe ka. Fa innahu, to wanda yake wannan shehi, in qada at-talmizu nazaru an haza, idan kun ga abin ko, idan ka kasa gane girman shehinka ko da yaya ne, ka kasa ka cire shi ka ce baya ciki, fi haƙƙi shekau soliba turida, Za a cire ka, za a jefar da kai. Eh, ka zamo baka san alhairi ba kenan. Ai wannan kuma hukuncinsa hukuncin shari'a ne. Ai manzo Allah ya hana kar mutum ya yi intisabin uban wani da matsayin babansa. Zalika huwa aqsadu indallah. Idan ga babanka sai ka canza baba, sai ka kira, sai ka nasabtar da babancinka wa wani, kana Allah bai yadda ba, ko misƙalar zarraci. To shi baba a cikin ɗariƙa hawa biyu ne. Akwai baban da ya haife ka da sha'awa, akwai baban da ya haife ka shi kuma ba sha'awa ba ne, ba sha'awa ba ne. Domin haihuwa na jiki sha'awa ne ke gadar da shi a haifi mutum. Haihuwa na ruhi, wancan da mani ne, wannan kuma da yawu ne. Mani najasa ne ala a ƙawale, yawu kuwa ko ta ko ina tsarki ne, ko da yawun kare ne kuwa tsarki ne, bai taɓa baya canzuwa daga kan yadda yake. To kaga ashe akwai bambancin. Shi wancan ya saukar da kai daga aljanna ne, shine sha'awa kenan. Shi kuma wannan mai yawun nashi, shi kuma mani ɗin da aka yi ka da shi an mai da kai aljanna ne, shi tsarki da tsarki ne. Kaga akwai bambanci. Wancan ya saukar da kai ne, wannan ya hauhawar da kai ne. To dama shine da wuya ka samu ɗa ya gane cewa ubansa shehinsa ne, yana da wannan abin guda biyu. Yana kallonsa ne a ubansa na gado na jiki, ya bar masa gida, ya bar masa mota, ya bar masa kaya, ya bar masa kuɗi, ya bar masa kaza. Wannan kuma shi gadonsa ba irin wancan ba ne. Idan ya haɗa biyu to ya ci riba wanda riban babu iyaka. Shehinsa ne, ya san matsayinsa a shehanta, babansa ne, to ya haɗa masa biyu, to ya samu daraja. Kuma biyayya zai kalle shi ne kallo irin na ruhi, a kowane lokaci yana ganin girmansa, ba sai baya nan ba. To wannan shine Allah ya kiyaye. Ha, to za mu tsaya nan ko? Da yake tambayan ya shiga. To, wa ƙauna ahwali Sheikh, kasance halayen shehi taratan ya jima'u ala nafsihi, wata rana za ka ga yana magana ne a kansa, wa taratan ala nabi, wata rana kuma yana magana ne akan Annabi Muhammadu, wa taratan ala lahi, wata rana za ka ga lafazinsa yana magana ne akan Rabbul Izzati. Aljawabu, sai Shehu ya ce to annahu la munafatun baina ahwali shehi fi hadhihi salasa, babu abin da yake kore ɗaya cikin, saboda in aka ce shehi ya riga ya kai level ɗin da ake buƙata. Shehi ba irin na Izala ba, yawwa, wannan ebowa ne kawai ai ta makawa. Dogon gemu shehi, rawani shehi, kowane abu shehi. Abin da ake nufi, shinun ɗin akwai ma'anansa, ha'un ɗin akwai ma'anansa, ya'un ɗin akwai ma'anansa. Komi yana da ma'anan da yake ɗauka tukunna ya bayar. Bi annahu in dala alallahi, in yayi nuni ga Allah, kana zalika gayatul matlubi, shine isa matuƙa. Wa in dala ala nabi, idan yayi nuni akan manzo Allah, bil jam'i alaihi, ya hada, Kana zalika jam'an ala Allah, wannan shi ma ya hada. Li'annahu sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah al-halifatul mutlaq ala Allah, shi halifa ne mutlaqi wajen Allah. Idan an hada Allah da manzan Allah, in an yi nuni akan Allah ake nufi, in an yi nuni akan manzan Allah ake nufi, to manzan Allah shine halifan Allah alal itlaqi, zahiran wa batinan. Fal mujtama'u alaihi, wanda ya yi ijtimai ya jama'u ala Allah ta'ala, aw dala shaykh ala nafsi, idan kuma shehin ya yi nuni akan sa fa wa halifatun nabi, shi kuma halifan manzan Allah ne. An gane? Yawwa, in akan Allah ne haka ne, in akan annabi ne an haɗa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an faɗi aikin da Allah yake aka mai da shi kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine halifan Allah alal itlaqi. Idan kuma an faɗi wani abu ne wanda ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan shehin, shehin yayi magana da kansa, shi kuma halifan annabi Muhammad ne. To kuma naibu fa'ilun fa'ilun, daga liman ya alolansa ya ware, na'ibinsa yake jawowa, in ya jawo kuma baya canza sallah, haka ake yi. Saboda haka na yi fa'ilun fa'ilun. Wadda wata ilai mujma'un nasu ala nafsi, da'awan da yake yi, to shi kuma majmu'un nasu ala nafsi ya haɗu akan majma'unsa, jam'u ala Allah ta'ala, ya haɗu ga Allah, li'annahu halifatun, domin shi halifa ne sahihun yayi. Inta ma amlahu alaina shehana radiyallahu anhu. Shikenan abin da Shehu Tijjani ya faɗa ya amsa, kuma mun gani, mun fahimta, mun gane. Wanda bai gane ba, fa alaihi bi salatul fati lima ugulika, in ba zai iya ba, ba fagensa ba ne. Alhamdulillah, wa kafa billahi aliman. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka sanar da mu manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana wa makana madrubatin fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.